23 ga watan Maris shekarar 2025, ana bikin wasu ranaku na duniya da ke da mahimmanci a fannoni daban-daban. A cikin wannan bayani za mu yi duba kan manyan bukukuwan da ake gudanarwa a wannan rana da kuma dalilin da ya sa ake tunawa da su. Ranar Kula da Yanayi ta Duniya, World Meteorological Day. Dalilin bikin wannan rana na tunawa da ranar da Hukumar Kula da Yanayi ta Duniya, WMO, ta fara aiki, wato 23 ga watan Maris 1950. Hukumar tana da alhakin samar da bayanai masu inganci kan yanayi, hasashen ruwa da kuma sauyin yanayi don kare rayuka da dukiyoyi. Jigon bana: Kowace shekara WMO na fitar da wani jigo da ke mai da hankali kan wani muhimmin ɓangare na yanayi. Jigonsa na wannan shekara shi ne kare lafiyar ɗan adam ta hanyar fahimtar yanayi. Misali, ana iya maye gurbin wannan da jigon da WMO ta fitar idan ana buƙata. Muhimmancin bana: Yana tunatar da mutane kan illolin sauyin yanayi da yadda ake iya rage tasirinsa. Yana inganta haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe don samar da hanyoyin da za su kare rayuka daga bala'o'in yanayi kamar guguwa, ambaliya da fari. Hukumar WMO na amfani da wannan rana don wayar da kai kan fasahohin zamani da ake amfani da su wajen hasashen yanayi da kiyaye muhalli. Ranar karrama ƙananan kwikwiyoyi, wato National Puppy Day. Dalilin bikin wannan rana: an ƙirƙire ta ne domin wayar da kai kan mahimmancin kula da karnuka da kuma gujewa barinsu ba tare da kulawa ba. Ana amfani da wannan rana don ƙarfafa mutane su ɗauki karnuka daga gidajen ajiya, shelters, maimakon sayen su daga wuraren da ba sa kula da dabbobi da kyau. Mahimmancin rana: Yana ƙarfafa mutane su riƙa kare karnuka daga cin zarafi da zalunci. Yana ƙarfafa mutane su ɗauki kwikwiyoyi a gidajensu maimakon sayen su daga wuraren da ke hana karnuka rayuwa mai kyau. Yana tunatar da mutane cewa karnuka suna buƙatar kulawa, soyayya da kiwon lafiya. Ranar Chips da Dip, National Chips and Dip Day kenan. Dalilin wannan bikin rana na bikin shahararren abincin ciye-ciye wanda ake haɗa shi da dips masu ɗanɗano kamar su cheese dips, guacamole da salsa. Ana tunawa da wannan rana ne don jin daɗin cin wannan abinci tare da abokai da iyali. Mahimmancin rana: Yana ƙarfafa mutane su ci abinci tare da iyali da abokai. Yana ba mutane dama su gwada sababbin nau'in dips da sauce. Yana da alaƙa da bukukuwa kamar kallon wasannin ƙwallon ƙafa ko bukukuwa a gidaje. Ranar kare haƙƙin bears, World Bear Day. Dalilin bikin: an ƙirƙiri wannan rana ne domin wayar da kai game da hatsarin da ke fuskantar nau'ikan bears daban-daban sakamakon sare dazuka, farautarsu ba bisa ƙa'ida ba, da kuma sauyin yanayi. Mahimmancin rana: yana tunatar da mutane game da hatsarin da ke fuskantar bears a duniya. Yana ƙarfafa kare muhalli da dazuka da bears ke rayuwa a ciki. Yana jaddada buƙatar hana farautar bears da cinikinsu ba bisa ƙa'ida ba. Ranar 23 ga Maris rana ce da ake tunawa da abubuwa daban-daban da suka shafi yanayi, dabbobi da ma ciye-ciyen gargajiya. Ko da wanne fanni kake sha'awa, za ka iya yin amfani da wannan rana domin koyi game da sauyin yanayi da yadda yake shafar rayuwarmu. Ba da gudunmawa don kare bears da sauran dabbobi daga barazanar da suke fuskanta. Morewa tare da iyali da abokai ta hanyar cin chips da dip. Taimakawa ƙananan karnuka da suke buƙatar kulawa da gida. Hafsat Aliyu Hoto.